إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم.
Allah ce innal ladzina yunadunaka, lalle waɗanda suke kiranka, min wara'il hujurati, ta bayan ɗakunan matayenka, su zo daga bayan gida suna cewa ya Muhammad ukhruj ilaina. Haka idan sun zo suke kiran manzon Allah da irin wannan sauti. Allah ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurat, lalle waɗanda suke kiranka ta bayan ɗakunan matayenka, ta bayan gidajen matayenka, aksaruhum la ya'qilun, mafiya yawan su la ya'qiluna, ba sa hankaltar matsayinka, ba su da fahimta game da babban matsayin da Allah ya baka na cewa ba a kiranka da irin wannan kira. Walau annahum sabaru, inda a ce za su yi haƙuri ba sai sun yi kira ba, hatta takhruja ilaihim, har ka fito da kanka zuwa gare su, lakana khairan lahum, to da hakan ya zanto shine mafi alheri a gare su. Wallahu ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne, sannan kuma Ubangiji ta'ala mai jin kai ne. Wannan aya tana magana ne dangane da mazauna karkara, waɗanda Ubangiji ta'ala ya bayyana halin su a cikin suratu at-tauba, ya ce al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasulih wallahu alimun Hakim. Wa min al-a'rabi man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir alaihim da'iratu as-saw wallahu sami'un alim. Wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allahi wa salawatir rasul ala innaha qurbatun lahum sayudkhiluhum Allahu fi rahmatihi inna Allaha ghafurur rahim. Abinda ayar take cewa al-a'rabu ashaddu kufran, mazauna karkara ɗin nan su ne suka fi tsananin bijire ba, su ne suka fi tsananin kafircewa da'awar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da ita. Ashaddu kufran wa nifaqan, kuma a cikin su ne aka fi samun yawan munafici, rashin ikhlasi wajen riko da addinin musulunci, rashin ikhlasi wajen biyayya ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasulih, ko da waɗanda suka yi riko da musulunci din kuma a cikin su ne aka fi samun jahilai, su ne mafiya cancantar Allah ya alamu hudud ma anzalallahu ala rasulih, rashin sanin, rashin gane dokokin da Allah ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan aya haka ta suranta mazauna karkara da suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan gurin aka fi samun waɗanda suka fi kafircewa manzon Allah, a nan aka fi samun masu munafunci, waɗanda suka riko da musuluncin kuma za ka samu jahilci ya dabaibaye su, jahilci ya kanannaɗe su, ba su da cikakkiyar masaniya ko kyakkyawar fahimta game da dokokin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka sai Allah ya kasa su biyu, daga cikin su akwai waɗanda zakka ma in sun bayar, yadda ka san ana bin su bashi sai da ƙarfi za a karɓa, to haka zakkan nan ma sai an tilasta a karɓa, gani suke kamar ƙwace manzon Allah ya musu. Amma kuma daga cikin su akwai waɗanda ake samu cewa in sun bayar da zakka ko sadaka suna riƙar wannan a matsayin wani kyakkyawan aiki da zai kusanta su zuwa ga Allah. To sai Allah ce ala innaha qurbatul lahum, saboda wannan niyyar tasu Allah ya karɓi ciyarwar tasu, ya karɓi zakkar tasu a matsayin aiki da zai kwatanta su zuwa ga rahamar Ubangiji. Ma'ana dai ayar na nuna mana idan mun ɗauki wannan mun haɗa da waccan, yadda mazauna karkara suke a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma irin wannan hali, irin wannan yanayi shine kuma yake kasancewa a kowane zamani. In dai mutum ya zanto yana zaman, shine wai Imamu Sha'abi ke cewa in malami yana so ya shiga halin wayoni yasu to ya je kauye ya zauna. Shi domin idan ya je kauye ya zauna, inda zai yi shekara 100 yana koyarwa baya buƙatar muzakara, baya buƙatar sai yayi nazari, domin dan kankanin ilimi suke buƙata, fatihan da za su yi sallah da ita. Ba buƙatar sai ka zo ka kawo ikhtilaful ulama'i da wani sarfu da wani nahawu da balaga da ka'idoji na usulul fiqh, ba wanda zai fahimce ka, sai dai ka ce ati wallahi wa ati rasul kawai, ku bi Allah ku bi manzon sa. Yace to kaga ilimin ka ba zai ci gaba ba, saboda mai ilimi yana ilimin sa na haɓaka ya ci gaba ne in yana samun ƙalubale, in yana samun tambayoyi irin wanda za su sa sai ya je gida ya yi bincike kafin ya zo faɗa, in yana samun wani ya yi masa raddi, a iya samun mai maka raddin ya fahimci ba daidai ba, a iya samun ya fahimci daidai kai ne kake kan kuskure.
To wannan gwagwarmaya din ita take sa mutum ya ƙara gogewa a fagen ilimi, wanda a ƙauye ko babu yadda za a samu wannan. An gane ko? To don saboda haka manzon Allah kuma ya faɗa cikin wani hadisi yake cewa dukkan wanda yake zaman karkara ba tare da yana zuwa birni neman ilimi ba, to zuciyarsa sai ta daskare, ta ke kace. Kamar yadda dukkan wanda kowane kurege ya gani ya bi, dukkan wani zomo ya wuce ya bi shi a guje, ya ce to sai ya zama gafalalle. Kamar yadda dukkan wanda ya zanto malam fada, kullum kana fada sarakuna ko kullum kana gamman house gidajen sarakuna, kana zaune a yi hira da kai, a saba Allah a saba manzon Allah, baka iya cewa haramun ne. Yace to dukkan wanda ya zama malam fada sai an fitine shi cikin addininsa. Shi yasa aikin malami idan ya je fada ya ce Allah ya ce annabi ya ce, sauran al'amura kuma sai ya tafi. Aikin malami idan ya gaba da masu mulki ya faɗakar da su, amma in suka zama abokananka za ku zauna ku ci tare, ku sha tare, ku yi hira tare, to sai an fitine ka game da addininka. Kere da muzu kake ganin sarki ya saba ma Allah kuma ba za ka iya ce masa ba haka ba. Kere da muzu kana ganin wanda ke riƙe da gwamnati a hannunsa ya saba ma Allah kuma ka bi shi akan haka. Ka'idoji guda uku ɗin haka manzon Allah ya faɗa. Da haka kenan duk mutumin da yake son ya fahimci addini, in ma Allah ya jarrabe shi da zaman karkara, ya rinka samun wani lokaci da zai zo binni ya sati ɗaya, sati biyu, ya koyi wani abu ya koma. In ma aikin da'awa ya kai shi can gurin ko kuma zama ya kai shi can gurin, in ba haka ba wuri ne da ke akwai ƙarancin ilimi. Idan ko akwai ƙarancin ilimi akwai ƙarancin ma fahimtar addini. To irin waɗannan mutane su ne wanda in sun shigo gari za su kirayi manzon Allah, ba su san irin waɗannan ayoyin na la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi ba, ba su san irin waɗannan ayoyi na la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi ba. Sai su rinka kiransa ya Muhammad da babban murya, ko ba daga ƙofar gida ba. In suna tsammanin yana ɗakin Aisha sai su koma daga bayan rufin ɗakin Aisha, ya Muhammad ukhruj ilaina. In suna tsammanin yana ɗakin Hafsa, bayan ɗakin Hafsa sa je min wara'il hujurati, ba daga ƙofar gida fa, bayan ɗaki za su koma daga bayan gida suna kiran shi da babban murya. Sai Allah ke lallashin manzon Allah cewa aksaruhum la yaqilun, mafiya yawan su ba sa hankaltar matsayinka, mafiya yawan su ba sa hankaltar hukunce hukunce na addinin musulunci. Wannan la yaqilun din ka fassara ta da faɗin Allah a can cikin suratul Tauba, wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. Wannan ita ce ma'anar da za ta fassara maka wacce. An gane ko? Walau annahum sabaru, inda a ce za su yi haƙuri hatta takhruja ilaihim, har ka fito kai da kanka zuwa gare su, da kana khairan lahum, wato da hakan ya fi zama alheri a gare su. Wato wannan bayani duk na yi shi ne saboda waɗansu daga cikin mabiya ta farkin Shi'a suna kafa hujja da aya irin wannan wajen aibata sahabban manzon Allah. Sai su ce me zaka ce wai sahabbai suna da wani matsayi, gashi Allah da kanshi yake cewa aksarhum la yaqiluna. Sun manta da cewa ba dukkan sahabbai ne ke da wannan sifar ba. A'a, sahabban ma ba na cikin gari ba. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurat, waɗanda suke zuwa daga ƙauye suna kiran manzon Allah daga bayan gida, su ne Allah ke cewa aksarhum la yaqilun. Wannan ko in mun ɗauka aksarhum la yaqilun, lalle haka ne, domin daga cikin su ma akwai wanda ya zo dan izgili ba dan musulunci ba. Daga cikin su akwai munafukai waɗanda ba musulmi ba ne, kamar yadda suratul Tauba ta ba da bayani, ashaddu kufran wa nifaqan. Amma daga cikin su akwai waɗanda masu ilimi ne amma sun yi abin bisa ga kuskure, waɗanda aya ta ce wa ajdaru Allah ya lamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. To irin wannan ko da an zarge su da rashin hankali, an ce la yaqiluna, ba ana nufin ba su da hankali irin hankalin da da shi ne ake bambance tsakanin wani da mahaukaci ba. A'a, la yaqiluna ahkamallahi, ba sa hankaltar hukunce hukunce da dokokin Allah, saboda sai aya ta sauka su ba za su ji labarin saukar ta ba kila sai in sun zo ranar Juma'a, sallar Juma'a. A yi sati ana aiki da ita, an tsere musu da mako guda ana aiki da ayar ba su sani ba. Kuma gashi ko da daidai da juya alƙibla da aka yi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka yana kallon Baitul Maqdis yake yin sallah. Haka bayan ya zo Madina sai da ya wata 16 Masjidil Aqsa yake kallo, ita ce alƙiblarsa. Daga baya sai Allah madaukakin sarki ya juyar da alƙiblarsa ya rinka kallon ɗakin Ka'aba. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Da wannan aya ta sauka, tun azhar ta sauka, sahabbai suka yi azhar da la'asar da magariba da isha'i duk sun daina kallon Baitul Maqdis suna sallah, suna kallon Ka'aba suna sallah. Amma mutanen da ke unguwar Quba a bayan garin Madina ba su sani ba har sallah asubahi su Baitul Maqdis suka kalla suna sallah. Kaga ga su dab da Madina ma kenan. Kaga ajidru Allah ya lamu da ma anzalallahu ala rasulihi kenan. Gwargwadon nisan ƙauyen su, gwargwadon yadda za su jahilci addini, gwargwadon kusantar ƙauyen su da Madina, gwargwadon yadda za su san addini. Dan haka dan an ce aksaruhum la yaqilun, Ba ta nufin aibata zaɓaɓɓu zarata 'yan binni 'yan cikin garin Madina waɗanda suke tare da manzon Allah, ba ta nufin aibata su. Ana aibata imma waɗanda suke munafukai masu imanin baka, dama su ba munafukai ba, dama su ba musulmi ba ne ba, imma kuma waɗanda ke su wato musulmai ne amma ba su da wadataccen ilimi, sai ya zanto aibata su ake ta fuskar rashin ilimi ba ta fuskar rashin imani ko rashin hankali ba. Ina fatan wannan ya warwaru. To sai Allah ce.